A yayin da kake so ka san fassarar komai da komai daga Turanci zuwa Hausa, a yayin kake kaucewa a koyon Turancin ma gaba ɗaya. So da yawa da ka samu tambayoyi akan cewa, ni fa ina son san ma'anan komai ne, ina son san ma'anan kalmomin nan. Misali, yanzu kun fara karatu, a dama akwai wasu wanda zaka ga suna so su san komai, fasaran komai kafin su yi ainihin magana Turanci. Na sha ina faɗa na cewa ba wai sanin fasaran komai bane za ka mai da hankali wajen koyon Turanci. Ka san meye ne phrases ɗin, as in meye ne kalmomin da ake faɗa, as in kamar jumlan phrases ɗin, jumlan ko kuma abin da ake faɗa. Misali kamar gaisuwa, tambayan suna da sauransu, ya ake yi da yaren. Abin da ya kamata ka mai da hankali ne, ba wai kuma ka je ka mai da hankali akan ƙananan ƙananan abubuwan da ba su da cikakken ma'ana ba. Misali, zan kawo muku wani.